Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na zamantakewa, wanda ni Sakina Aigwadabe zan jagoranci shirin. A tare da ni akwai Alhaji Hassan Dandi. Alhaji, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun zo wata gaba ne da ni wa Alhaji tambaya akan meye dalilin da yasa ko me yasa me yake haddasa wasu mazan da ba su da ikon da za su riƙe mace biyu, misali suna da iyalinsu gwargwado dai, suna zaune ana lallaɓawa. To amma da an hango wata, duk da cewa ya san kansa, ya san ba iyawa zai yi ba, ana gidan haya ɗaki ɗaya, ga yara ga da sauransu, ga uwa ga uba ga 'ya'ya kuma, amma sai a je a rigimo wata, ita ma a nemi wata rigimar a zo a haɗa, a je a kai ta a sa mata, ma'ana a kama mata wannan haya. To idan aka je ba za a nuna iya matsayin misali da Allah ya aje mutum ba, zai kai kansa ne wani position wanda Allah bai kai shi ba misali. Misali zai je da mota ko da mashin, misali bashi da shi, zai je da riga mai kyau da sauransu, kuma zai nuna cewa rayuwa ba wai yana cikin jinta ba ne. Misali yana da iko gwargwadon ikon yadda zai riƙe ta ita da gidan. To Alhaji, me yake kawo wannan matsala? Kuma sannan ya za a yi a magance irin wannan matsala a cikin al'umma? Ta irin wannan rigima ko yaudara za mu ce ne kenan? Za mu kira shi da yaudara ne kenan?
Duk ɗaya ne da abin da aka kira shi, ko yaudara ko kuma wani nau'i na ha'inci ma ko wani abu.
Yawwa, to kaga wannan wani nau'i ne na ha'inci da zai iya gurɓata zaman ma ba zai lasting ba.
Sosai sosai.
Tunda ba Allah a cikin al'amuran.
To ai tun farko an gina akan ƙarya ne. Shi aure rayayyen al'amari ne.
Haka.
Kuma wato ba al'amari ba ne da za a ce yanzu yanzu an yi shi an watse. Kamar yadda na faɗa kwanan baya cewa al'amari ne da ake sa rai a zauna, wataƙila sai ko shi ya rufe ta mu wanda Bahaushe yake cewa, ko ita ta rufe shi. To kaga kenan ko me kake ɓoyewa, kowanne iri ne. To in dai an ce an yadda za a zo a zauna ɗin, to dolen dole wata rana abin da ake ɓoyewa ɗin zai bayyana. Kuma in ya bayyana lallai yana da tasiri ƙwarai da gaske. Komai soyayya kuwa, komai wato irin yadda da aka yi da juna, daga sanda abokin zama ya gano abokin zamansa wato ya yaudare shi, ko ya yi masa ƙarya, ko ya yi wasu abubuwa da na dabaru, to kaga dole wani ɓangare na mutuncinsa.
Sai bayan an yi auren kuma haƙiƙa ta bayyana.
Yawwa. To kaga to dole wani ɓangare na mutuncinsa ya zama.
Yawwa, to kuma kaga dole mutunci babu, to kuma daga nan fa za a fara samun kuma matsala.
Yawwa. To abin da yake haifar da waɗannan abubuwan, Hajiya, gaba ɗaya son zuciya ne. Son zuciya ne. Mutum ba zai yarda ya aje kansa yanda Allah ya ajiye shi ba. Ba wani dalili, ba wani dalili. Kuma kamar yadda na faɗa, son zuciya daga kowane ɓangare ne. Kamar yawancin waɗanda ake yi wa damfara ne na kuɗi. Za ka ga dama shi ma wanda aka damfara ɗin wataƙila shi ma wata banza ya fiye zai samu wani tubus-tubus bai wahala ba ya samu. To irin wannan da ita ma kanta wacce za a yi wa ƙaryar ta yadda, wataƙila shi ya gama karanta ta cewa in ba ƙarya ya yi ba ba zai same ta ba.
Na'am, na'am.
To kuma ta yadda da ƙaryar kuma ta bi shi a haka. In tun farko kowa ya yarda an gina akan abu na gaskiya, ka san da na san ka, ga gaskiya yadda take, ga inda abu yake, ba wani dalili da daga baya kuma za a zo a yi ta.
To a ɓangaren mace sai ta samu kanta akan a irin wannan situation ɗin misali. Ta zo an yaudare ta. Ta sa rai za ta zo ta ga mutum yana da daidai gwargwadon yadda halin da zai iya riƙe ta. Kuma sai ta samu akasin haka. Wani mataki ya kamata ta ɗauka?
Eh, to ai Eh, to ai matakin dama biyu ne ai. In dama ita ta ɗauka lallai wato aure wani abu ne na luxury ko na wani sharholiyar jin daɗi. A zo misali cikin daula a yi abubuwa da sauransu, ai dama yaudarar kai ne wannan.
Haka. Na'am.
Saboda shi Allah ba yanda bai iya ɗin ba. Hatta ma za a iya wa ta ya tabbatan ma ya ta aure shi sanda yana da hali ɗin, kuma yana iya bata duk wannan halatin na rayuwa. Kuma daga baya kuma wato abin ya zo, in kasuwa ce ta tsaya masa, in wani harka yake yi ta tsaya ko wani abu. To za ta ce ta rabu da shi ne saboda wannan dalilin? Ai kususan Hajiya shine in dai dama tana son sa ta aure shi, shi ma yana son ta ya aure ta. Ai abu na gaskiya shine abin da shari'a ta gindaya wanda dole ya kamata ya bata na ci da sha da sutura da mutuncinta da lafiyarta da sauran wasu abubuwa. In dai ya iya mata wannan, to ni ban ga wani dalilin da za ta damu kanta sai ta kuma samu wani abu da dama ba shi ne Wato a haƙƙun lallai ilalla sai da shi za a yi zaman aure ko wani abu irin wannan.
Sai ta Na'am. Sai da shi, Masha Allah. To, akwai kuma wata matsala da nake so mu tattauna a kanta, shi ita ce kyautatawa a tsakanin ma'aurata.
Gaskiya ne.
Kyautatawa. Ma'ana muka ce kyautatawa ba baya cikin haƙoƙi. To abin da gidajen auren Bahaushe muka rasa kenan. Misali kyautatawa da in ihsani ko na bazata ko ma an zata ɗin misali a yi shi. Wannan yana ƙara ƙarfafa danƙon misali auratayya da soyayya, kuma rashin sa yana iya naƙasa. Misali akwai abin da yasa na kawo wannan magana, akwai wani case da muka yi a wani guidance and counseling da muka zauna da wasu. Ita matar ce ta waye gari tana son ƙanin mijinta.
Ya subhanallah.
Ƙanin mijinta ya kasance irin mutanen nan ne masu shan kyautatawa, masu ihsani.
Masu
Shi kuma da zuciya ɗaya yake al'amarinsa.
Allah sarki.
Saboda misali yana shagon gidan ne, yana zaune. Don haka matar iyalin ɗan uwan shi ne, ɗan uwa ciki ɗaya. Don haka yana da yawan ihsani da kyautatawa da ita da 'ya'yanta, abinda kuma ta rasa a wurin mijin. Haƙoƙin ma bai cika sa balle kuma ya kyautatawa.
Balle kuma Ayya.
Kuma yana damar yayi haka. Ba wai babu bace, a yana damar.
Ayya.
Amma bai da ruhin kyautatawa da 'yan uwantaka da soyayya, duk ya ajiye su. To sai ya zama ƙaninsa ya hau kan wannan position ɗin.
Ya subhanallah.
To sai ta waye gari kawai sai zuciyarta take tsananin son wannan ƙanin mijin nata.
Ya subhanallah.
A ƙarshe tun baya biya mata har ya zama suna soyayya a ɓoye, matan wansa. Wannan case ɗin mun zauna, mun zauna, ba ɗaya ba ba biyu a kansa. A ƙarshe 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 sai da aka raba shi da gidan. Duk da an raba shi da gidan, ba su fasa soyayya ba.
Subhanallah.
Sai da aka yi ƙoƙari ya samu da ya aure ya bar gidan. To kaga wannan wanda iya wanda abin da muka sani ne kenan.
Gaskiya ne,
Irin haka za ta iya faruwa ko ma ba ga kaga wannan akan ƙanin shi ne. To ina kuma ga maƙoci ko wani abokinsa.
To Wanda ba a ma sani ba.
Aha, ko kuma irin tafiya da kama shi, ko dai irin ya zama baya tare da ya irin a samu abokinsa ko wani makoci na kirki ya dinga kyautatawa, alhali shi abin da baya yi.
Baya yi.
To kaga fa zuciya da shedan ko da yaushe suna ƙoƙarin su halaka ɗan adam. To in mutum mace ta samu kanta a wannan situation ɗin, ya za ta yi?
To alhamdulillah, ai shi ma dai hadisi ne, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi alheri ko kyauta suna kawo soyayya, kuma ma suna ma kashe ma ƙiyayya bayan kuma kawo soyayya ɗin. Ko da ma babu soyayya, ok, ko da ma da ƙiyayya bayan ba su, ka san da bambanci, ba soyayya kuma ma da ƙiyayya, to alheri da kyauta suna kashewa.
Masha Allah, suna kawatar da wata ƙiyayya.
Ko da a ce yau ma'ana ko da a ce irin aure ne na zumunci ko na haɗawa, ba wai sosai ya kwanta mata a rai ba ko wani abu.
Na'am na'am.
To ɗaya daga cikin wato matakai da za ka bi a kwana a tashi, wato ka jawo ta a jikinka, shine kyautatawa ɗin da alheri, wanda ba kamar yadda kika faɗa yana da bambanci da kuma abin da aka ƙaga ko wanda shari'a ta ƙaga ya yi. Ai kyautatawa wato ita ce ma ginshiƙi gaskiya a aure.
Haka haka.
A babin kyautatawa ragayya take. A babin kyautatawa kuma tana da faɗin gaske. In an ce kyautatawa, ai ya ma haɗa da kyautatawa ba shi kansa kaɗai ba, har da danginsa, abokansa, abokan sana'arsa, duk wani wanda ya shafe shi.
Na'am na'am. Na'am na'am.
Saboda duk tana buƙatar su wataƙila. Don warewa suka yi suna ba da labari, ai wancan tana da kirki, ta iya kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, zai ji daɗi.
Masha
Akwai wani abu da dama da zai iya mata ragayya akan wannan abun. Sai ya zo dalilin wannan dalilin ko kuma ta hankoron sai shi ma ya yi kyautata kuma ya saka mata da sai mutum na cewa ni na ma rasa me zan yi in saka wa wancan abin da take yi.
Dalilin wannan. Na gane. Masu jama'a masu kallo da sauraron tashar Almizan TV, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon na zamantakewa. A madadin Alhaji Hassan Dandi, Alhaji, muna godiya tare da dukkan wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Sakina Ibrahim Gwadabe nake cewa mu haɗa wani makon.